Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci yau dai duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin sakamakon wasanni a gasar cin kofin Europa, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, wanda muka fi mayar da hankali a kanta a daidai wannan lokaci, ta samu nasarar casa abokiyar karawanta na Tolu daga ƙasar Faransa gasar cin kofin Ligue ta ƙasar Faransa. Za mu dubi wannan wasa tare da sauran sakamakon wasanni da muke ɗauke da shi. Yayin da daga bisani za mu duba na tsanaki dangane da jerin bayanai da muke ɗauke da su duka a daidai wannan lokaci dangane da harka ta ƙwallon kafa, yayin da ake dab da fafata wasan hamayya na El Clasico. Bayanai suna nan sun fara taruwa dangane da wasan hamayya na El Clasico. Magoya baya sun fara musayar yawu daga kowane sassa dangane da wannan wasan hamayya. 'Yan wasa ma sun fara ba da nasu kalaman dangane da wannan wasa. Tunda mun ji furucin Jude Bellingham tare da Joao Felix na ƙungiyar ta Barcelona duka dangane da wannan wasa, kuma za mu duba na tsanaki dangane da wannan karawa. Akwai ɗaya daga cikin magoya bayan Barcelona da ƙasar Saudi Arabia da ya lalibe ni, Fahad. Shi bai ma ɓata lokaci ba, cewa shi yana da tabbacin cewa Barcelona za ta samu nasarar doke Real Madrid a wannan karawa. Shi yasa shi ba zai ɓata lokaci ba wajen miƙa min sakonsa kyautar nasarar da Barcelona ta samu. Duk haka ya kamata ku duk ku koyi da shi. Ba wai ka ce sai ƙungiyar ka ta samu nasara kafin ka, a'a, kafin ba a buga wasan kawai ka tura saƙon ka, shikenan kana da tabbacin cewa za ku ci. Hankalin ka kwance, baka da matsala, baka da wani matsala. Abin da ya kamata kenan, duk ku koyi da Fahad. Kaga hankali a kwance, abubuwa za su tafi yadda ake so kenan a daidai wannan gabar. Kafin mu shiga cikin tattaunawa dai, kamar yadda muka saba, za mu ɗauki 'yan talulluka da muke ɗauke da shi kafin kuma mu dangana cikin tattaunawar baki ɗaya, mu mayar da hankali dangane da jerin wasanni a gasar cin kofin Europa. Kamar yadda ka sani, kamfanin Kutama Data Sub a daidai wannan gabar yana ɗaya daga cikin mutane ko in ce kamfanonuwa da suka ɗauki nauyin kama maka wannan tattaunawa kai tsaye daga wannan shafi na Kurra TV a daidai wannan lokaci. Kutama Data Sub, kamar yadda ka sani, zaka iya dangana shafin ka na Play Store na Android ka sauke manhajar sa a wayar ka ta hannu, inda hakan zai baka dama cikin sauƙi ka samu daman sayan data cikin kwanciyar hankali. Datan da saukin kuɗin sa ya kai ₦115, yawan kuɗin sa ya kai ₦1,025. Duka dai a shafin Kutama Data Sub din zaka samu wannan data cikin sauƙi tare da kwanciyar hankali wajen ganin cewar ka gudanar da al'amura da suka shafi maganin al'amarin data. Wannan zai baka sauƙin sayan data ka dangana shafin Kurra TV ka ci gaba da kallon wato faifan bidiyo da muke saka dangane da bayanai da muke ɗauke da su dangane da jerin ƙungiyoyin ku. Duka dai cikin sauƙi a shafin Kutama Data Sub zaka samu sauƙin sayan wannan data cikin kwanciyar hankali, ka kuma yi abin da ya dace idan har ka dangana shafin Play Store na Android ka sauke wannan manhaja a wayar ka ta hannu a ko ina kake a faɗin duniya. A daidai wannan lokaci ma dai a yau muna ɗauke da sabon wato shago da ya ɗauki nauyin wannan tattauna kai tsaye a wannan shafi. Ana Ruwa Herbal Medicine, wato shago ne na magunguna na Islam, na wato musulunci, wanda a wannan shago akwai magunguna da dama wanda zaka samu a daidai wannan lokaci. Amma mafi mahimmanci a cikin su wanda muka mayar da hankali akai, magani ne wanda ya fito kamar yadda ka ji daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Akwai magunguna guda biyu, ɗaya daga cikin su Me and You, wanda na mata da miji ne. Idan ana maganan wasu matsaloli na mu'amala tsakanin mata da miji, wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sauƙi dangane da dukkan wani ƙalubale da kake fuskanta. Wannan magani na Me and You yana ɗauke da abubuwa da dama wanda zai tallafa maka wajen ƙalubale idan har matanka tana fuskantar ƙalubale na mahaifa, matsalan haihuwa, kama daga ciwon ƙirji, abubuwa da dama dai wanda suka hada da har wato ƙalubale da mata suke fuskanta wajen yin al'ada, ciwon ido, tari da kuma cututtuka da ake ɗauka wajen saduwa. Duka wannan kamfani na wato Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sauƙi dangane da dukkan wannan abubuwa idan har kai amfani da wannan magani na You and Me, na wato wanda mata da miji ne suke amfani da shi. An shirya shi ne saboda mata da miji su yi amfani da wannan magani wajen tallafa musu na ganin sun samu abin da suke buƙata a tsakaninsu. Akwai kuma ɗayan maganin na Red Lion. Wannan magani na Red Lion shi kuma yana tallafa maza ne wajen ganin cewar su ma sun samu abin da suke buƙata idan ana maganin wato al'amari da ya shafi na mu'amala tsakanin mata da miji gabaki ɗaya. Wannan magani ya kama ka sauƙi idan har ka same shi. Idan ka sha zaka ba da labari, dan mutane da dama waɗanda suka sha wannan magani sun ba da bayani dangane da irin daɗinsa da suka ji, kuma samunsa shine zai baka tabbacin ka gwada kuma ka tabbatar da shi. Su ba wai suna aiki ne da magungunan suna haɗa su dangane da nasu ilimi ko kuma a irin abin da suka zauna suka haɗa ba kawai, a'a, suna amfani ne da ayoyin Qur'ani tare da hadisi wajen haɗa magungunan su. Shi yasa kuma magungunan suke da tasiri.
Kuma magunguna ne wanda ba za su kai ka matakin da baka buƙata ba. Daidai abin da kake so shine zaka samu dangane da waɗannan magunguna guda biyu na Me and You na mata da miji da kuma Red Lion wanda maza suke amfani da shi gabaki ɗaya. Duka dai mata da maza gabaki ɗaya suna amfani da wannan magani, kuma yana tallafa musu wajen tasiri tare da samun abin da suke buƙata idan har aka zo ga magana ma'amala tsakanin mata da miji a ko ina ne a daidai wannan lokaci. Wannan kamfani na Ana Ruwa, wato Herbal Medicine, ya kama maka wannan sauƙi. Idan har ka dangana, za ka iya lalubar su akan lambar waya 08025307274 ko kuma 07033731212. Zan maimaita: 08025307275 ko kuma 07033733112. Waɗannan lambobi su ne za ka lalube su akai a ko'ina kake a faɗin duniya. A ko'ina kake a faɗin duniya za a iya danka maka wannan magani ka same shi kuma ka samu abin da kake buƙata kamar yadda suka faɗa a daidai wannan lokaci. To, mu shiga cikin tattauna kuma mu faro daga gasar cin kofin Europa. Gasar cin kofin Europa shine abin da zamu fi mayar da hankali akai tunda a nan ne aka gudanar da wasanni. Kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool magoya bayan ta dai baki har kunne dan sun casa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tolu har da ci 5-1 idan ka dubi lissafin yadda yake. 'Yan wasan ƙungiyar ta Liverpool Endo Wataru tare da Ryan Gravenberch sun ba mai horar Jurgen Klopp kawai wani ciwon kai ne idan aka zo ga maganar zaɓin 'yan wasa da za su murzale da ƙungiyar. Don irin rawar da suka taka, tabbas ko kai ne mai horar da 'yan wasan Liverpool sai ka yi tunani idan ƙarshen mako ya zo, shin waye da waye zaka saka a cikin tawagar ƙungiyar ta Liverpool su murza maka wasa. Gravenberch ba ya fara taka rawar gani a gasar cin kofin Europa ba, kuma irin rawar da ya taka a gasar cin kofin Europa yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sanya Jurgen Klopp ya bashi dama a karawar wasan hamayya na birnin Merseyside, inda a nan ma ɗan wasan ya taka irin rawar da ya kamata daidai gwargwadonsa. Ryan Gravenberch da alama ya riga ya fahimci lissafin da Jurgen Klopp yake so a Liverpool, shi yasa yake taka irin rawar da yake takawa. Dan bayani na gaskiya shine ba kowane dan wasa ne zaka ce fano ya shiga cikin tawagar ka cikin kankanin lokaci ya fahimci lissafin da kake buƙata kuma har ya dinga taka irin rawar da Ryan Gravenberch yake taka ba. Na riga na fahimci bayani guda ɗaya dangane da wannan tawaga na Liverpool. Akwai gasa na neman gurbin taka leda a cikin tawagar, musamman a tsakiyar fili da kuma 'yan wasan gaba na ƙungiyar gabaki ɗaya. Kaga dai a yau ya hutar da Muhammad Salah duk da cewa ya shiga daga baya ya zira ƙwallo. Amma kaga Darwin Nunez, wanda kamar yadda muka yi lissafi a 'yan kwanakin baya bayan nan yana da hannu tare da kwallaye da ya zira har kusan 12 cikin wasanni takwas da ya fara wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din a wannan kakar. Amma kaga irin rawar da ya taka a wannan karawa da Liverpool din. Kuma bayani na gaskiya shine wannan Tolu din ma da 'yan wasan bayan sa gabaki ɗaya ba su da amfani. Kaga irin ƙwallon da Diogo Jota sha. Da ya ɗauki ƙwallo sai da yanki mutum nawa. Yanda ka san ba kowa a wurin haka ya mayar da su kawai, ya shiga ya fita ya ratsa duka ya kai wannan ƙwallo tasa ta shiga zare. Ga shi ma Darwin Nunez irin gudun da yake nan ya yanki mutane nawa ya je buga ƙwallon a jikin turke, kafin kuma daga ƙarshe aka zo aka san yadda za a yi da lissafin dangane da wannan kara da ƙungiyar ta Liverpool ta yi tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tolu baki ɗaya. To ka dai ji lissafin yadda yake. Liverpool fa a wannan kakar, dama furcin da mai horo Jurgen Klopp ya kamar yadda na faɗa shine abin da ya sa ma na mayar da hankali dangane da ƙungiyar a wannan gasa. Saboda ya ce za su mallaki gasar, za su mayar da shi nasu, kuma za su lashe gasar don ganin cewar sun nuna wa duniya sun fi ƙarfin wannan gasa. Kuma dama abin da ya dace kenan. Kuma shine kofi kaɗai da Jurgen Klopp ba shi da shi a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a cikin jerin gasanni duka da ya tallafa ƙungiyar ta fafata a daidai wannan lokaci. Kaga kuwa da alama lissafin yana ƙoƙarin kai masa na ganin ya kammala lashe dukkan kofuna da ƙungiyar ta Liverpool ta fafata tun da ya karɓa aiki a ƙungiyar ya zuwa yanzu. Amma dai bayani na gaskiya shine Liverpool ƙungiya ne wanda take taka rawar gani a gasar ta cin kofin Europa a halin yanzu, kuma tabbas rawar da suke taka rawa ne mai tasiri ga jerin 'yan wasa waɗanda suke samun damar murzali da a cikin tawagar, kuma suna nuna iyakar iyawansu a cikin tawagar mai horo Jurgen Klopp a ƙungiyar ta Liverpool. A sauran jerin wasanni da aka fafata a gasar ta cin kofin Europa, Brighton ta doke Ajax da ci 2-0, Union St. Gallo ta doke LASK Linz da ci 2-1. Kamar yadda kaji, Liverpool ta casa Tolu da ci 5-1, inda Panathinaikos ta ji jiki a hannun Rennes da ci 2-1. Roma ta doke Slavia Praha da ci 2-1, yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen ta doke Qarabag da ci 5-1. A wannan wasanni da aka fafata a gasar ta cin kofin Europa. Ajax fa magana ta gaskiya shine tana cikin ƙalubale tun bayan tafiyar mai horaswa Erik ten Hag. Tafiyansa ta buɗe ƙofa wa 'yan wasa da dama daga ƙungiyar ta Ajax suka fice. Kaga tafiyan Erik ten Hag ya tafi da Lisandro Martinez tare da Anthony tashi ɗaya. Bayan nan Van der Sar ya zo bar ƙungiyar. Kaga mutane biyu jigajigai waɗanda suka tallafa ƙungiyar ta Ajax ta kai matakin da ta kai a shekarun da suka gabata sun fice.
'Yan wasa irin su Muhammad Kudus ma a kakar da ta gabata duka aka cefanar da su, tare da jerin 'yan wasa irin su Mazraoui wanda suka yi adabo da ƙungiyar, Frenkie de Jong, Matthijs de Ligt, Ryan Gravenberch in shi ma karan kansa, duka suka fice daga ƙungiyar. Dole ne ƙungiyar ta shiga cikin damuwa. David Neres, dole ne ƙungiya ta kasance a cikin damuwa idan har ta rasa manyan jigajigan 'yan wasa tare da jigajigan mutane waɗanda suka gina ƙungiyar. Shine dai ni abin da na gani gaskiya dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax. Gashi Brighton ta doke ta, kuma a gasar cin kofin Eredivisie ta ƙasar wato Netherlands tana mataki na 17 ne a halin yanzu. Ajax ɗin da muka sani ga dai irin ƙalubalen da take fuskanta a halin yanzu dangane da abubuwa. Bayer Leverkusen kuma mai horaswa Xabi Alonso a wannan kakar har yanzu ba a doke kungiyarsa ba, kuma nasara kawai take samu a cikin jerin wasan da take fafata. Ina ga cikin wasanni 12 ta samu nasara a 11, wanda ba wani abu ba ne illa tasirin shi mai horaswan tare da yadda ya shirya ƙungiyar da kuma setin da ya bata kisa take tafiya akan hanyar da take tafiya. Dole ne a ƙarshen kakan wasa ta bana ɗaya daga cikin Liverpool ko Bayern Munich ko Real Madrid za su zo su ɗauki Xabi Alonso, kuma na fi tunanin Real Madrid ne ma za su zo su ɗauke shi, tunda a cikin yarjejeniyarsa yana da daman danganawa ɗaya daga cikin waɗannan ƙungiyoyi ba tare da ƙungiyar ta Bayer Leverkusen ta samu ba ko sisi ba. A kyauta kawai zai yanke contractin sai fice ya dangana ƙungiyar da ke so, kamar yadda bayanan suka nuna. Za dai mu jira mu ga dangane da mai horaswa, wato mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Bayer Leverkusen Xabi Alonso, da ma shi karan kansa Roberto De Zerbi, wanda mun ga rahotanni da suka alakanta shi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Mu tsallake bayanai dangane da gasar cin kofin Europa ko mu dubi sauran bayanai da muke ɗauke da su a daidai wannan gabar. El Clasico mu dan bar shi. Eh, ina ga zamu dan je wasan hamayya na birnin Manchester kafin mu dawo El Clasico, duk da cewar ma birnin Manchester jan ɓangaren ne, Manchester ƙauyen kawai zamu duba. Manchester su manya su Maguire duk su ne a yan Manchester da duk sunan su MM. Kaga Manchester, Maguire da manya a Katsina. Ko da ke IB shi sunansa A ne ashe. Kaga akwai bambanci. To shikenan dai yanzu kam. Shi ma IB da bashi da lafiya, muna godiya da mutane da suka tura saƙon jaje a gare shi da kuma addu'o'i. Mun gode sosai sosai, Allah ya saka da alheri, kuma a ci gaba da tashi da addu'a gaskiya. Ba an samu ci gaba ko shakka babu a yan awannin da suka gabata, kuma muna godiya da gudumawar ku. Ku ci gaba da TIB da addu'a dangane da wannan mummunan rauni da ya samu a hannunsa a daidai wannan gabar. To mu tsaya ƙungiyar su. Ya mu tsaya ƙungiyar ta Manchester United, mu dubi bayanan da suke fitowa. Alejandro Garnacho na Manchester United ya dangana shafinsa na X. Ya je ɗauki hoton Onana tare da lokacin da ya buge wannan bugun da kai sai mai tsaron gida da 'yan wasan Manchester United da suka mamaye shi, ya yi amfani da hoton gorilla. Dan ni gaskiya ban san hoton gorilla, ban san sunan gorilla da Hausa ba. Ɗaya daga cikin dai babban biri kenan, biri babban cikin su shine abin da shi wato dan wasa Alejandro Garnacho ya amfani da shi a saman wannan hoto ya saka shi a shafinsa na X. Sai ga mutane sun yi tururuwa sun dangana shafin Alejandro Garnacho suna tuhumansa na nuna wariyar launin fata da yawa Andre Onana. Shi kuma lissafinsa ba haka yake ba. Don Onana a furcin da ya na cewa ya fahimci abin da Alejandro Garnacho yake nufi, yana nufin abu ne na ƙwarin gwiwa tare da ƙarfi da shi Andre Onana ya nuna na buge wannan bugun da kai sai mai tsaron gida. Amma fa hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila FA bata ɓata lokaci ba. Cikin kankanin lokaci ta ƙwanƙwasa kofan ɗan wasa Alejandro Garnacho, aka ce fito domin a bincike shi, tare da ana tunanin wataƙila a iya dakatar da shi ma dangane da wannan wato bayani da ya wallafa a shafin sa na X, saboda ita hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila bata ɗauki wariyar launin fata a matsayin ƙaramin abu ba. Kuma ina tunanin gaskiya Alejandro Garnacho kuskure, ko da zai amfani da wani abu bai kamata ya amfani da wannan wato hoto da ya amfani da shi na Andre Onana tare da sanya waɗannan abubuwa a sama sa waɗannan dabbobi ba gaskiya, dan ya san irin taka tsantsan da ake da wariyar launin fata a ƙasar Ingila. Saboda haka ne kamata a ce da bai yi amfani da waɗannan abubuwan ba. Amma yanzu da ta riga ta faru ta ƙare, sai dai mu jira mu ji bayanin da zai fito daga bakin ita hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila dangane da ɗan wasa wato Alejandro Garnacho da wannan bayani da ya wallafa a shafinsa na X dangane da Andre Onana mai tsaron ragar ƙungiyar ta Manchester United. Haka zalika kuma mun ga bayanan da suka fito na cewar fa idan har Onana ya dangana gasar cin kofin ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka da zai gudana a farkon shekara mai zuwa, to fa tabbas Manchester United za ta nemi mai tsaron raga wanda zai zo ya kawo mata tallafi na wani ɗan lokaci kafin Onana ya dawo, wanda wataƙila ma idan har ƙungiyar ta ƙasar Kamaru ta yi dogon tafiya a gasar cin kofin nahiyar Afirka, to Onana na iya rasa dogon lokaci a gasar Premier ta ƙasar Ingila tare da sauran wasanni wa Manchester United, inda jadawalin wasannin ake tunanin za su kai guda takwas wanda Onana zai rasa idan har ya dangana fafata wasanni a gasar cin kofin nahiyar Afirka.
Manchester United a farko ta ce fano Onana tunanin cewa ya jingine takalmansa na murza leda wa ƙungiyar ta ƙasar Kamaru. Ba za su fuskanci irin wannan ƙalubale na cewar Onana zai fita daga cikin ƙungiyar daga zaran gasar cin kofin Europa ya zo ba. Sai gashi da aka zo yanzu Onana ya fasa janye wannan jingine takalman nasa dai ya dawo yake murza leda ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Kamaru. To gashi yanzu bayanan da suka fito sun nuna cewa wai David De Gea, tsohon mai tsaron ragar United, wai shine zai da ƙungiyar, duk da mun ga rahotanni da suka fito wanda daga majiya mai tushe ne sun karyata waɗannan bayanai na cewar David De Gea ba shine mai tsaron ragar United take fatan cefanwa ba. David De Gea yana birnin Manchester. David De Gea ya ci gaba da mu'amala da jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United, dan mun ga hotunansa tare da 'yan wasa irin su Bruno Fernandes, wanda abokinsa ne sosai mun sani, duka dai da sauran jerin 'yan wasa waɗanda suka zauna tare da shi aka musu hoto suka wallafa a shafukansu na sada zumunta. Amma ni ne David De Gea, babu abin da zai mayar da ni Manchester United. Ai na san wulaƙancin da aka mun. Lokacin da suka yi masa wannan wulaƙancin ba su yi tunanin haka ba ne, sai yanzu ne za su ce dawo. Ya fita a shanin su da Allah, je nemi ƙungiyar da yake so, wani Manchester United kuma kar su ji ni su biyo na shiru, na shiru, na shiru. Mu tsallake Manchester United, amma kafin sannan Jadon Sancho dan wasa ne wanda ita ma ƙungiyar ta Manchester United aka bayyana cewa an farga an yanke masa duka wani mu'amala da yake da shi dangane da ƙungiyar duka. Kai hatta abinci da Jadon Sancho ke ci a Manchester United fa sai dai a bi shi da wannan abinci. Kasan irin dan kwanan da ake saka wa yara 'yan makaranta abinci, to a ciki ake saka Sancho abincinsa. A bi shi hanyar da yake shigowa, a je a bashi wannan abinci, kada ma ya zo kusa da kowa a ƙungiyar. Abin da ake masa kenan yanzu. Jadon Sancho an ce motansa ma in ya shigo da ita sai dai kai ta can ɓangaren matasan 'yan wasa, a can yake zuwa shirya. Idan ya shirya zai shiga atisayensa a wannan duk inda matasan 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United suka bari na yake zuwa shiga, dan ba a ma so ya samu mu'amala tare da waɗannan 'yan wasa gabaki da shi fa yanda ka san yana fursuna. Bambancinsa da 'yan fursuna kawai shi yana shiga mota je gida ya dawo ne, amma daga zaran ya zo Carrington na Manchester United fursuna ne, dan ba a barin sa yi mu'amala da kowa. Komai nasa shi kaɗai ke kawai jira ake watan Janairu ya zo a kore shi ya fitar da kayan sai bar ƙungiyar ta Manchester United. Amma a haka ma waye zai sayi Sancho dan Allah? Kowa ya san mara kunya ne shi. To bari dai mu jira mu ga bayanin da zai fito dangane da ɗan wasan wanda tuni Erik ten Hag ya cire shi daga cikin tawagarsa a daidai wannan lokaci, a yayin da ƙungiyar take ci gaba da shirye-shiryen tunkaran wasan hamayya na birnin Manchester. Mu dawo gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, wasan hamayya na El Clasico. A shirin tunkaran wannan wasa, dan wasa Jude Bellingham na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya tattauna tare da manema labarai, inda a farko ya fara ba da tabbacin cewa fa lafiyansa kalau, ba bai samu wani rauni ba, kuma zai taka wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a filin wasa na Camp Nou. Sai kuma ya mika saƙon gargaɗin sau ƙungiyar ta Barcelona na cewar fa Real Madrid ba za ta zo da wasa ba a daidai wannan lokaci. Aiki za ta fito yi, nasara za ta zo nema, kuma shine abin da ya sa ƙungiyar ta Real Madrid ta ci falo shi a daidai wannan lokaci. Dan wasan ya bayyana matuƙar farin cikinsa dangane da irin rawar da yake taka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, inda ya bayyana cewar tabbas yana buƙatar ba da abin da yafi wanda yake bayarwa a daidai wannan lokaci, saboda dalilin da ya sa Real Madrid ta zuba irin wannan kuɗi ta ci falo shi kenan. Ya bayyana cewar tabbas zira ƙwallaye 11 a wannan kakar cikin wasanni 12 abu ne wanda ya yi matuƙar jin daɗin sa, kuma yana so ya ƙara zira ƙwallayen ma akan wanda ya zira a halin yanzu wa ƙungiyar ta Real Madrid, na ganin ya tallafa mata ta kai bantanta na lashe waɗannan wasanni da ta saka a gaba tare da manyan kofuna da take tunanin ya kamata a ce ta lashe su, a cewar Jude Bellingham, sabon ɗan wasan Real Madrid wanda yake taka rawar gani wa ƙungiyar. Ka dai ji furucin Bellingham, dama shine ɗan wasan da magoya bayan Barcelona suka fi tsoro. Zaka ji suna bakon nan, bakon nan, bakon nan, shine kadai. Ba fa magoya baya ba ne kacal. Mascherano, dan wasan tsohon ɗan wasan baya na Barcelona, shi ma ya bayyana cewar tabbas wannan dan wasa fa akwai matsala. Ya bayyana matuƙar damuwarsa karar a fili dangane da Jude Bellingham, inda ya bayyana cewar fa Bellingham tabbas dan wasa ne mai matuƙar hadari, kuma ɗan wasa ne wanda zai ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da matsala a wannan kara da za su yi na wasan hamayya na El Clasico, a cewar wato ɗaya daga cikin tsofin 'yan wasan Barcelona, Mascherano, a daidai wannan lokaci. Mascherano ne ya bayyana ƙarar a fili cewar irin waɗannan 'yan wasa dole ne a kula da su, inda ya bayyana cewar tabbas ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Barcelona sai ta yi aiki tukuru na ganin ta dakatar da Jude Bellingham domin irin rawar da ke taka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din, kamar yadda bayanai suka tabbatar a halin yanzu. Mun samu tabbacin Bellingham yana nan. Dan wasa Joao Felix shi kuwa na Barcelona cewa yi dama tintintintini Da yake bibiyan wasan hamayya na El Clasico, yana goyon bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kuma a daidai wannan lokaci da yake sanye da rigar ƙungiyar, ba abin da zai canja illa irin matsalan da zai ba ƙungiyar ta wato Real Madrid a wannan wasa da zai gudana na El Clasico. Kaga duka waɗannan bayanan da suke fitowa duk fa a ranar Alhamis ne. To ranar Juma'a sai ya kenan? A ranar Juma'a ina ga sai mun kashe minti 40 muna magana El Clasico nan. Billahi lazi, dan na san akwai bayanai da za su fito da yawa, amma za mu yi sharhi, sharhi mai suna sharhi za mu yi, sai mun kashe irin minti 10 muna magana dangane da El Clasico kafin mu dubi wasan hamayya na birnin Manchester. Dan na san yan Real Madrid da Barcelona sun fi a wannan shafi, kuma na san su ne suka fi zama kusa da ni, to dole ne mu kashe lokaci na ganin mun baku abin da kuke buƙata a daidai wannan lokaci. Dangane da wannan wasa na hamayya na El Clasico, a ɗakin canja kaya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, 'yan wasan ƙungiyar dai suna tunanin cewar Eduardo Camavinga shine dan wasan da zai cike gurbin lamba 3 ƙungiyar ta Real Madrid, saboda irin rawar da ya taka a wasan hamayya na El Clasico da ya gabata a filin wasa na Camp Nou. Yanzu ma dai ƙungiyar ta Barcelona ita za ta karɓa kuncin wannan wasa, kuma shi yasa ake tunanin cewar ɗan wasa Eduardo Camavinga shi zai cike wannan gurbi kuma ya taka rawar gani wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci. Kazalika har yanzu dai dangane da ɗakin canja kaya, dressing room na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, suna tunanin cewar Carlo Ancelotti ya koyi hankali dangane da kuskuren da ya tafka a karawar Madrid da Atletico Madrid. Shi yasa yake lissafin cewar a halin yanzu hankalinsa ya riga da ya karkata 100% ne na ganin cewar bai sake tafka irin wannan kuskure ba, kuma na ganin cewar ƙungiyar ta Real Madrid an ba kowane ɗan wasa damansa na murzalida. An bayyana cewar 'yan wasan Real Madrid din sun ji mamaki da ya ajiye Aurelien Tchouameni na ƙungiyar ta Real Madrid akan benci a wannan wasa da suka buga da Atletico Madrid. Amma a halin yanzu ya riga ya koyi hankali, kuma a shirye ke na ganin ya ba da dama wa Tchouameni ya taka irin tasa rawar a wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci. A Barcelona kuma na san magoya bayan ƙungiyar gabaki ɗaya dakon da suke a halin yanzu shine bayani dangane da raunukan 'yan wasa. To Robert Lewandowski tare da Rafinha da kuma ɗan wasa wato Gavi duka sun dawo atisaye tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a shirin da suke na tunkarar wannan wasan hamayya. Pedri dai, kamar yadda Gavi kai, kamar yadda ka sani, ya rasa wasan tsakiyar mako saboda dakatar da shi da aka yi, kuma ya huta a halin yanzu. Yayin da shi Rafinha raunin da ya samu shine hana shi murzale da Barcelona, amma ya dawo atisaye, kuma ana tunanin cewa shi da Robert Lewandowski za su fara wannan wasa da Barcelona za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kamar yadda bayanai suka nuna. Rahotannin da sun nuna cewa shi ma dan wasa Frenkie de Jong ya dawo atisaye tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kuma ana tunanin cewa Frenkie de Jong tare da Robert Lewandowski allura za a musu, za su karɓi magunguna na wato kashe zafin ciwo don ganin sun murza wannan wasa da ƙungiyar ta Barcelona za ta yi da Real Madrid a wasan hamayya na El Clasico a daidai wannan lokaci. To ka ji ba irin mahimmancin wannan wasa kenan, irin tasirinsa da kuma yanayin yadda 'yan wasa ke shirin sanya rayuwarsa a kan layi don ganin cewar sun kare bajin kungiyarsu da ke gaban rigansu a daidai wannan gabar. An bayyana cewar Rafinha shine ya fi dama mai kyau a cikin waɗannan jerin 'yan wasa mutum uku wanda ake tunanin za su iya murza wannan karawa na ganin ya fafata wannan wasa. Babu labari dangane da Jules Kounde, babu wani magana dangane da sai waye ne ma da De Jong, Pedri, da babu bayani dangane da Pedri shi ma a daidai wannan lokaci da ya fito, ba bayani dangane da Jules Kounde na cewa za su fafata wannan wasa. Amma dai ukun nan, Frenkie de Jong, Robert Lewandowski da Rafinha, su ne ake tunanin duk wuya duk daɗi za su kasance a cikin tawagar Barcelona na tunkaran wannan wasan hamayya na El Clasico. Ko da ba su fara wannan wasa ba dai za su shiga a cikin wani wato lokaci na wannan wasa na ganin sun tallafa ƙungiyar ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kamar da bayanai suka nuna a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu gani. Har yanzu dangane da wasan hamayya na El Clasico, an fafata wasan wato hamayya na El Clasico na ƙwallon kwando, inda muka ga jerin 'yan wasan Real Madrid daga sassa daban-daban sun dangana sun kalli wannan karawa. Vinicius Junior, Aurelien Tchouameni tare da Jude Bellingham duka sun je wannan filin wasa na ƙwallon kwando sun kalli wannan karawar Barcelona da Real Madrid. Amma abin da zai baka mamaki shine mutumin da ya furci dangane da Vinicius Junior ya soke shi, kamar yadda na faɗa, ya bayyana cewar ba wai ana nuna masa wariyar launin fata bane, kawai wawa ne shi, mari yake buƙata. Dan ina ga na manta wajen da yake ma mari ne yake buƙata jiya. Ya ce mari yake buƙata saboda abubuwan da yake abubuwa ne wanda ba su da tasiri a duniyar ƙwallo, ba su da wani amfani. To wannan mutumin Miguel Camps shine aka bayyana cewar an hana shi zuwa kallon wannan wasa na ƙwallon kwando daga Barcelona, saboda shi mai magana da yawun bakin Barcelona ne. Amma zai kasance a filin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta murzale da a wasan hamayya na El Clasico da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Abin da zai baka mamaki. To me aka kina?
In ma za a ba mu hamata iska ne, idan ya zo wannan wuri za a iya bayarwa ai. To su dai Barcelona hukuncin da suka yanke kenan. Za a bar shi kalli wasan hamayya na El Clasico tsakanin Real Madrid da Barcelona. Anya ko Barcelona ba ta da baki dangane da wannan kalamai da ya je rubuta a shafin Twitter dangane da Vinicius Junior? To, bayanin dai gashi ga da amma za mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance dangane da Vinicius Junior da Real Madrid da wannan mutumin wanda ya munanan kalamai dangane da Vinicius Junior, dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda a daidai wannan lokaci ake ci gaba da dakon bayani dangane da shi a daidai wannan gabar. Har yanzu dai kafin mai adabo da Barcelona mu karkare wannan tattauna, an bayyana cewa ƙungiyar ta fara cefanar da kujeru da ake cirewa daga filin wasa na Camp Nou a gyare-gyare da ake na filin wasa na Camp Nou. Waɗannan kujeru ana cire su ana sayar da su euro 3,000 ko in ce euro 300 wa dukkan mutanen da suke buƙata, yayin da shi ciyawan filin ana sai da wannan ciyawa na filin ne euro ina ga 50 in dai ba na manta ba, euro 50 kuɗin ciyawa, euro 300 kuɗin kujeru, tare da sauran abubuwa da ƙungiyar ta Barcelona ta yi gwanjin su ake cefanar da su ga baki ɗaya dangane da tsohon filin wasan ta na Camp Nou, wanda a daidai wannan lokaci ta riga ta adabo da shi kuma ana ci gaba da gyare-gyare. Ana sa ran za a kammala gina sabon filin wasa na Camp Nou a watan wato Agustan shekara ta 2025 kamar yadda bayanai suka nuna, kuma a nan ne Barcelona za ta fara fafata wasanni domin tunkarar sabon kakar wasa na shekara ta 2025 zuwa shekara ta 2026. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattaunawa, da fatan ka ji daɗin kasancewa tare da ni, kuma da fatan za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar su yi bayani a kuna kake a faɗin duniya.